Haƙuri ba aiki. Kai haƙuri ba. Allah kai haƙuri.
A riga zuba musu alheri.
Amara. Allah zan ɗan yi magana da kai. Kamar yanzu wannan kokowa da kuka yi, ga shi dai ba a samu nasara ba, kai baka samu nasara ba, shi ma bai samu nasara ba. Me za ka iya cewa dangane da haka?
Wannan takun wasa ne. Abun zuwa yake yi dama. Idan nasara ta zo ka ga wani an faɗi. Idan ba ta zo ba kuma shi kenan, ka ga an yi kamar yadda aka yi haka draw kenan. Ba ka yi. Wannan shi ne.
Na gode. Ɗan duka nan.
Kowa ya san kowa, rago baya suna.
Da Allah, me za ka iya cewa dangane da wannan kokowa da kuka yi, kuma gashi duk da ba a samu wanda ya samu nasara akan kowane?
Shi kenan, abin da zan iya cewa da wannan wasa da muka yi, faɗuwa ce Allah ke kawo ta mana. Kuma na gode da muka yi ta, ta gama lafiya. Ko wani abu mu ba kayan ya dame ba, ai wasa a burge kowa.
Gaskiya ne.
Shi ne, godiya nake.
Na gode.
An ganka a YouTube wallahi. A Faransa Radio.
Ya kai, ya. Ya ran. Kada ya dame ku yan kokowa. Ya. Abin da ake magana a nan wurin, Alhaji da ba ya hana kokowa tsakanin gidan mai dankali da dirbai ba. Abin da Alhaji yake magana tsakanin kokowa gobara da kokowa wannan hambali, a yi mata haƙuri saboda kada abin ya kawai ya hana. Amma idan matasa sun taso, kowa ya hana ba ne. Kowa da kowa da dirbai da kuma gidan mai dankali da gobara.
Ka ce?
Tambayan da za ka mai shi, tambaya ta biyu ce za ka yi mai yanzu. Ka gane? Akwai kuɗi da ake sawa ne? Ka gane?
Nasu na daban.
A'a, ana sa wani kuɗi ne, mashin ko mota ko wani abu, sai ya ce kawai gasar ƙarfi ce ake sawa, idan an ci wanda ya ci ya ɗiba.
Wannan shirya kokowa, shin wai akwai wani kuɗi da ake sawa ne koko dangane da wani abu na kyauta ko mashin ko mota ko keke?
To, kamar yadda dai ka gani haka, mukan sama zai zo ya ɗauka, sannan a zo a kama wasa, sai wanda Allah ya ba sa'a. Duk ga su nan haka muke musu. Kowane ɗan kokowa ana sa mashi kazan ƙarfi gwargwadon hali. Wannan shine irin tsarin kokowa. Masha Allah.
Na gode, na gode.
Alhamdulillahi,
Ina zuwa. Menene makasudin da ya sa ake shirya wannan kokowas?
Yawwa, alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, ita kokowa wasa ne na gargajiya, saboda haka shi yasa muke shirya wannan gasa a irin wannan yanayi na kaka. Kuma muna shirya ta ne domin bunƙasa wannan kokowa, domin bunƙasa wasan gargajiya, sannan kuma da nishaɗantar da al'umma. Sannan kuma yana kawo zumunci tsakanin mutanen da ke garuruwa da kewaye da wannan kasuwa ta. Bayan nan kuma yana sake taimakawa wajen bunƙasa harkokin kasuwanci a wannan kasuwa. Wannan shine makasudin shirya wannan gasa ta kokowa.
Na gode.